Zauren Baba TV. Zauren Baba TV.
Masu kallo da sauraron mu, ga rahoto na musamman dangane da abin da ya shafi yajin aiki na 'yan adaidaita sahu a nan jihar Kano daga Zauren Baba TV.
A yau take 12 ga watan Janairu shekara ta 2022, inda za ku ga dubun dubatan mutane suna tattaki zuwa makarantu, asibiti da zuwa kasuwanci sakamakon yajin aiki da hukumar da sau suke na jihar Kano. A inda za ku ji muna tattauna da mutane suna faɗan bambancin ra'ayinsu bisa ga wannan yajin aiki da ake. To kasance da mu a wannan tashar domin jin abubuwan da mutane suka faɗa, domin jin ra'ayoyinsu da kuma wasu abubuwa.
Zauren Baba TV.
Ni sunana Ibrahim Aminu Sheshi. Zan je kasuwa ne wajen neman abinci sakamakon babu abin hawa. Shi sa na tattako tun daga gida. Muna addu'a Allah ya kai mu lafiya.
Zauren Baba TV.
Allah ba mu shugabanni na gari.
Sunana Shu'aibu Aminu Sunusi. Ina zaune a unguwar Ɗorayi. Yanzu tun daga Ɗorayi aka sa ne tattaki, ga wata 'yar baiwa Allah ta zo takanas ta kafa, baƙuwan mu ce ta mun waya sakamakon tana ta jira na, tana ta jira na, ban samu dama na zo akan lokaci ba. Yanzu sakamakon haka ma ta yi zuciya ma ta yi gaba.
Zauren Baba TV.
A ni fa gaskiya daɗi na ji saboda na samu kuɗi, dan wallahi yanzu ma akai nake. A gaskiya mutane an wahala, dan yanzu ma suna nan akan titi, wallahi ba abin hawa. To kawai dai fata Allah ya sa su sulhunta.
In su sulhunta, kai kuma kasuwar ka za ta
Kai, to gaskiya Allah ya sa ka su sulhunta. Gwara dan yanzu sauna uku, yanzu ma na huɗu zan tafi.
Zauren Baba TV.
Kai ma na ga ka fito daga wannan mota, ina za ka?
Na fito zan je wajen aiki ne, gashi mutane an ƙwararre mu za su mana asarar kuɗin mu. Kuɗin aiki na wuni 4,000 ne, amma in na kwanta a gida ba mai bani abinci. Ya haka mutanen nan sun zo babu abin hawa, dalili ba mashin a hanya.
Sunana Rukayya Dalha. Wallahi ban samu ba.
Sunana Fatima. Ai yau mun sha wahala saboda rashin adaidaita sahu. To gaskiya dai gwamnati ya kamata ta yi adalci akan wannan abun. Mu talaka gashi muna bulayi, muna shan wahala, muna tafe a titin Allah, gashi gajiya ta yi abin da ta.
Sunana Ahmad Suleiman Ilyasu, nan unguwar Zage, kuma matuki ga sana'a da direba ne ni ga babur na adaidaita sahu.
Zauren Baba TV.
A da haya facis ana ba da shi 800,000, yau sai ka karɓi haya facis 1,400,000. Bakin mai da 1,500 ake juye, yanzu ₦3,000 ake juyen bakin mai. Fetur da na 700 ne zai ma haya har ka tashi, amma yau fetur sai ka ƙona na 2,000 in kana da abokin aiki. Kuma shi direban ɗan saufa bai daɗa kuɗin inda yake kai fasinja ba. Daga Tal'u da Hakwari shekara 10 ₦50 ne. Tun shinkafa tana 300 ₦50 ne, yau shinkafa 1,600, kuma hakan dai ake ɗaukowa ₦50.
Sunana Abdulmumini Malam Ladan. Gaskiya abin da kai ne wallahi, saboda gaskiya yawancin mutanen yanzu gaba ba su da abin hawa, sai dai a daida sahu kawai suke hawa. Ni kai na a yanzu banki za ne garbi kuɗi, amma da kafa za ne a Eco Bank. Daga nan filin masallacin sarki zuwa Eco Bank nan bayan tayo, wanda da ne ba yajin aikin ake ba, gaskiya a daidai sahu zan hau.
Sunana Muhammad Mustapha. Gaskiya ban ji daɗi ba. Dalili kuwa, irin wannan matsalolin su suke haifar da tashin hankali a gari. Matasa sun yi yawa, babu aikin yi. Ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki mataki akan irin wannan abubuwan.
Ni sunana Abubakar. Yajin aiki dai gashi dai abu dai ba daɗi. Yau dai an wayi gari dai gaba ɗaya garin nan komai dai ya kusan ya kusa tsaya tsaya ma za a ci.
Zauren Baba TV.
Sulhu alheri ne.
Sulhu kai.
Yawwa, in an fito an yi sulhu da mu zami, amma ya ce yake ake faɗar ba gudu ba ja da baya, mu ma haka in dai ba a janye ba, ba za mu fito ba, ba gudu ba ja da baya.
Zauren Baba TV.
Sunana Aliyu Muhammad Ahmad ya kasai.
To yanzu mun ga ka to da tare da kaninka akan keke, na zaka tafi?
Daga nan an ɗauko ni ne, na nemi alfarma a gurin sa, ya ɗauko ni zai kai ni shago Rijiyar Zaki.
Saboda me?
Saboda masu adai sun tafi yajin aiki, saboda sun ce akwai abin da yake faruwa tsakanin su da abin da ba sa jin daɗi, shi yasa sun ce ba za su fito ba. Shine dalilin da yasa ba ni da abin hawa na sai a kai na keke.
To kai kana goyon bayan yajin aikin su ko kuma baka goyon baya?
A gaskiya ba na goyon baya, saboda rashin goyon baya na guda ɗaya, a ka'ida ƙarfe 10 nake fita, yanzu kuma ga ƙarfe 11 da wani abu ma ana ta jira na a can in je yanzu. Kaga rashin hawa a dai sau wannan ba ƙaramin matsala ba ne da ƙalubale wanda dan adam wanda ba shi da abin hawa a hannunsa zai samu kansa a ciki.
Zauren Baba TV.
Man Salisu Ibrahim.
To, daga wace unguwa?
Daga Ɗorayi.
To, me za ka iya cewa game ga wannan yajin aiki na ƙungiyar
Aiki da aka shiga, abin bai mana daɗi ba wallahi. Muna fatan Allah ya daidaita wannan al'amari. Allah ya kawo ƙarshen abu.
Zauren Baba TV.
Gaskiya dai mutane suna cikin wahala tsakani da.
Sunana Yusuf Adamu Abubakar.
Na ga ka sanya kayan makaranta, wace makaranta kake zuwa?
Wallahi ina zuwa makarantar Wudabiya.
Wudabiya?
Eh.
To, ya ka tsinkayi kanka sakamakon rashin adaidaita sahu da ake sakamakon yajin aiki?
Gaskiya yau ban ji daɗi ba, saboda mun tashi da zimmar za mu koma makaranta, muka tarar wai an tashi da yajin aiki. Yajin aikin da gaba ɗaya ni da abokanai na ba mu ji daɗinsa ba. Muka yi haƙuri da zuwa makarantar da zamu, sai gashi sai yawo muke tafiya inda ba abin da bai cancanta mu ba.
Zauren Baba TV.